Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara. Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara.
Bani tsere ma, gani yau ga ka, so na amsa ma, duk buƙatar ka, zuci kai ne ne, kai na damƙa ma, zo ka kama ni, bani canza ma.
Ita nake so, ita zan aura, daga nan kwanso an yi mai bara. Zuciya na so ta yi saurara, soyanin nashe babu almara. Rai da burin shi za a ƙyale shi, in ya tsaida shi ba a canza shi. Ga ido lumshe na kamar fara, ba ni warkewa sai idan gaki.
Ambata zan yi.
Amma gaskiya fa kin burge ni da kika ɗauki sana'ar ki da muhimmanci.
Wace sana'a kenan?
Karuwanci mana.
Karuwanci ai ba sana'a ba ce, kuma ni ba karuwa ba ce, ya kamata ka san wannan.
To amma kuma macen da take zaman kanta take bin maza, yaya sunanta?
Ka faɗi sunan mai zaman kanta, kuma ka ce ƴar bariki. Kaga kaman ka ai ba za a ce ma karuwi ba, sai dai a ce maka ɗan bariki.
Kuma haka ne.
Zaman bariki kuma ba laifi ba ne, da sojoji da 'yan sanda duka suna zaune a barikinsu. Haka mu ma muna zaune a barikin tamu.
Da alama yau ina zaton na ɗauki karuwa. Au, yi haƙuri. Ina nufin 'yar bariki.
Irin wannan ƙananun kurakuran abin yafewa ne. Da sannu za ka fahimci Talatu in har muna tare.
Lala a cikin ban minti ɗaya. Alo, Omar. Yawwa. To bismillah Talatu.
A cikin dokokin Talatu, idan mutum ya kawo ni wuri, shi zai fara shiga, kamun nan sai na biyo sa baya.
Good. Dokokin Talatu sun yi, amma ki sani wannan ba shi ne zai hana ƙaddarar da za ta same ki ba.
Ƙaddara ai kala biyu ce. Duk wani abu da zai same ka sunansa ƙaddara. Mai kyau ko mara kyau? Hatta wannan haɗuwar da muka yi da kai sunansa ƙaddara.
Ƙwarai da gaske ƙaddara ce. Za ki iya shiga.
Ba zan iya ƙirga ɗakunan da na shiga ba. Amma sai na ji wannan ya kwanta min a rai.
Ni kuma kin ga ke ce mace ta farko da na taɓa kawowa wannan ɗakin a harkar bariki.
Da za ka karɓi shawarata, da ta zame maka na ƙarshe. Saboda bariki ba abar so ba ce.
Ke me isa ke yin ta?
Idan mutum ya faɗi a cikin ruwa ya mutu, aka fidda gawansa, za ka ce sai ka shiga ka ga abin da ya kashe shi?
A'a, ai ba zai yiwu ba. Za ki iya kwanciya.
Kawai harka ce ta kawo mu kuma a yi ta, kowa ya kama gaban shi.
Za a yi harka a gama.
Shedaniya ta kusa barin daɗo, ta kusa gama. Ga su. Tattare, tattare ki haɗa. Haɗa! Haɗa ki wanke sauran gaba su fita ba, ki gan da zai da ke a gidan nan. Me kike wani karkarwa kaman kaza guja guje?
Sanyi nake ji wallahi.
Sanyi. Ai daidai kenan. Ba ki da magani sai sanyi. Haɗa kaya ki cuɗe ki wanke min su. Sauran gaba su fita ba. Daga inda zan yi da ke a gidan nan. Ko ba ki ji ni ba?
Haji.
Shi ne da ke je shiga bargon kwanta ga gaushi can. Wai ke wannan yarinya, ban ci ina cin abinci ki daina zuba min ido ba, da ido kaman koyin zabuwa. Wai ke wannan ya wace irin maiya ce? Wannan da ban san asalin ki ba, sai ce kurwa ki tafke mu. Ko da yake ban san ɗaya ɓangaren ba, kila an haɗa da na wulkuli.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka mu. Wallahi tun safe ke ma kin san cewa ban ci abinci ba.
Eh? In taimaka miki? Tun safe ki ci abinci ba. Luke yan gardediya da ke. Za ki zauna ka baki abinci kamar yar bebin roba? Ke bebi ce? Baki ji yunwan ba. In kin ji yunwan fita wallahi ki je ki nemo. Ki zo ki ci. Caɓi. To bari ki ji. Ko kukan jini za ki yi, ba damuwa ta bace. Damuwar ki ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wallahi na gaji. Me yake faruwa da na ga wannan a takura nan gefe ɗaya?
So take mai gida ta ce maka nana ta abinci. Ko ba kake so ki faɗa ba? Munafuka.
To Hansatu, me yake faruwa haka? Bai ta yi?
Mai gida na haɗa wanki. Na loda na ajiye a nan. Na kaɗa na raya. Wannan ya ta mun wanki.
Yin wankin nan. Sai da na tafi layi dandali, na je na nemo ɗa, na biya shi ya min wanki. Ga su nan a shanye ka gansu.
Tana gidan?
Tana nan taki na ta yi taki.
Tana kina gidan? Dan gidanku? Kina gidan? Wani irin bauta ne ban ma miki ba? Wanka ne kawai ban mai ba. Dan gidanku za a ce ki wanki kiki?
Wallahi, wallahi tallahi ni ne wankin nan. Wallahi ban isa ta sani abin ki mata a gidan nan ba, duk abin da zan mata ina mata, wallahi tallahi ni ne wankin nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kina nufin ni na miki shari? Me gida? Wannan kai ta raina. Tana so ta tabbatar maka ka aure makaryaciya.
To zaki ci gidanku. Jikinku zai gaya miki yau ɗin nan dai abin da ban taɓa miki ba shi zan miki.
Yawa mai gida. Yau ka yi daidai ta ga kana ƙyale ka.
Za a sa ki aiki kiki a gidan nan dan gidan za a sa ki aiki kiki a gidan nan. Za ki ta wani iskanci. Za ki wani iskanci. Za ki wani iskanci. Za ki wani iskanci. Dan gidan ku. In ce ki zo a yi miki wanki. Ki ce wai ke ba za ki ba. Ke ɗin banza. Za ki ci gidanku. Za ki ci gidanku. Ni zan maganin ki. Za ki aiki a gidan nan ki ce ba za ki ba. Ubanki wani irin wahala ne mamman ba. Wato ke ga 'yar gata. Ke ma ke kika bata kina nan ne. Wallahi. Ai so ne. Ai ka dinga miki irin wannan. Haka ne ubanta. Ha?
Asabe. Asabe.
A'a. Yaushe kika zo nan gurin?
Me ya faru kika zo nan kika tsaya kina ta tunani har na iso na tarar ruwa ya cika na kashe famfa?
Ƙawata kenan. Ya zama min dole in yi tunani. Irin abubuwan da nake fuskanta ya fi ƙarfin sani na. Kin ga, na yi shara, na yi wanki, na gyara gida. Amma buɗan bakin matan nan ce min ta yi sai dai in yi wanke-wanke a daren nan. Kuma abin bakin cikin ma babu ruwa a gidan, sai na fita waje na je na ɗiba a daren nan. Kina tunanin wani abu ko ba zai iya samu na wata ran da daddare ina fita ba? Sannan wani abin bakin cikin, in har kawuna ya dawo gida, ce masa take yi ba na aikin komai a cikin gidan nan. Ba irin abubuwan da baya min.
Wanke-wanke? Wanke-wanke ba kika ce? To ai ni rabban da in sa hannuna a cikin ruwa da niyyar wanke-wanke, wallahi har na manta.
Ƙawata kenan. Kar ki manta, ke babbar yarinya ce. Babu wanda zai gani ya kalle ki ya ce muna nan daidai.
Ke ma dai ke kika so. Yanzu dan Allah Asabe ki dube ki. Daga fuskar ki har kafar ki babu abin da za a gani na kushewa. Na tabbatar da cewa idan har kika fito babu namijin da zai ganki bai ji yana son ki ba. Me zai hana ki fito? Ki yi irin abin da muke yi domin ki sami yancin kanki.
A'a Hadiza. A'a Hadiza. Kar ki manta wata rana sai labari. Wallahi ba zan iya aikata abin da kike aikatawa ba. Saboda akwai tsoron Allah a cikin zuciyata. Kar ki manta ni marainiya ce. Bani da uwa, bani da uba.
Idan kika biya ta wayannan maganganun babu abin da zaki tsinana wa kanki.
Ko?
Dan Allah ki duba budurwa kamar ki tana zuwa ɗiban ruwa kuma da daddare. Ki dai yi tunani. Wallahi Asabe, idan har da kin bi shawarata, da yanzu wanke-wanke sai dai a yi miki. Nan ba gurin da ya kamata ki tunani ba ne. Ki bari idan kika koma gida sai ki tunanin abin da zaki yanke. Idan kika koma duk abin da kika yanke ki sanar da ni. Sai da safe.
Zan iya zama akan wannan kujerar?
Ai ba ni na kawo kujerun ba, ni ma anan na zo na same su, kaga kuwa ban da daman cewa a zauna ko kar a zauna.
Ashe dama ina da ƴancin da zan iya zama akan wannan kujerar. Ashe hakan yana nufin ina da ƴancin da zan iya zama a gurin kenan ko?
Tunda sun kawo ai suna nufin a zauna kenan.
Tun ɗazu ina lura da ki, ina kuma kula da ki. Duk wani motsi naki sai na ga ya dace da ra'ayina.
Ai ni komai nawa abin burgewa ne. Amma ba za ka ganni a wuri ba sai inda zaki komai ku. Gaskiya.
Ni kuma inda za ki bani haɗin kai, za ki samu dukkanin abubuwan nan da ke buƙata.
Komai fa ka ce?
Ko ma menene? Kalli motar can. Ganta?
Na ganta.
To dare ɗaya kawai nake buƙata a gurinki. Wannan motar ta zama mallakinki.
Da gaske?
Da gaske nake mana. Muna isa otel zan danƙa miki wannan mukullin motar in ma ƙare abin da za mu yi.
Ai ni bana wasa da harkar arziki, mu je kawai.
A ashe ke ma dama kamar ni ke ko?
Ai ba a wasa da arziki.
Ni a guna abu ne mai sauƙi. Kuma duk yarinyar da ta ci karo tare da ni, kakarta ta yanke saƙa. Kuma ke ma inda kika ci karo da ni, kakarki ta yanke saƙa.
Na ga alama duk da ban tabbatar ba zan so dai na tabbatar.
Ba ga kullum motar ki ba?
Ai bai zo hannu ba ko?
Za ta zo hannun naki mana.
Zan so haka.
Bismillah, shiga mu je. Ke ba garin nan bace ba ko?
Ai ba 'yar garin nan bace, ni 'yar Adamawa ce.
To me ke a garin nan?
Bariki mana.
Amma kin burge ni.
Me yasa nake burge ka?
Saboda ina son irin ku masu faɗan gaskiya.
Sai dai ka yi rashin sa'a a bariki ba kowane mutum ne zai gaya maka gaskiyar abin da yake cikinsa ba gaskiya. Zai yi wuya.
Shi yasa idan aka sami irin ki take zama gagar ba ɗau. Amma ki sa abin da nake so da ke? Ga wani lemo mai sanyi ki sha.
Ina son mutane masu kyauta amma ba irin kyautar mu ta bariki ba. Amma na gode.
Faɗo hannun Yusuf. Mangariyoshin antardoshin adadoshin har hasɗa ƙashan kashak mashlamak mashlamonin arɗagonin samarshonin ku zo za ku sha jinin ku. Ya sarsar ya hazar dar حلفتك بالبغل وافيل الهمار وحياة أبوك إبليس اللئيم الأغيار إلا ما كنت تاج الحجرات وتقضي حاجاتي إلا تعرق في نار ولا تعشر مع أبرار في جنة الرضوان.
Ai dole ba zuciya, dole ki riƙa bin kwanukoki kina tsince tsincen loma kina ci. Ga kawayenki can a layi a walwala a sake suna kulla abin arziki, kin kama kashi kin ƙunshi a tsakar gida kamar kunshin wanki. Ai dole ki zauna kina tsintan loma a bola kina ci, mara zuciya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Namijin duniya. A'a. Yaushe a gari?
Bari kawai. A ai bana gari, wallahi ina Lagos. Tun shekaran jiya na da na ce bari in zo in gaida antina.
A ka kyauta shi kai daidai, ka san gaskiya. Ka san gaskiya.
Anti, waccan kuma baƙuwa kuka yi ne?
Wannan yar uwan mai gidan nan ce, wanda uban suka yi hatsari duk suka mutu, shine aka ɗauko ta ita ya riƙe.
Ha. Allah sarki.
Ah, me kuma abin wani Allah sarki, tausayinta kake ji? To wannan yan da kake gani shedaniya kenan. Wannan yan ka ji tausayinta buhun kaikai ce ta maka illa. Tsohuwar makira kenan.
To anti, idan ba a ji tausayinta ba ai ke ma kin san za a dan amfana da ita.
Amfana da eh to shege jibbu da wannan kuma faɗan wannan. Da wannan dan wannan.
Allah sarki, ni na ji daɗin abun nan. To kin ga tunda ban kawo miki tsaraba ba daga Lagos, to bari in baki wannan. Bari in dire miki waɗannan in ga kya ɗan yi wani amfani da su. Ni zan koma.
To ji banban da abinka mai daka man daga Lagos in ba ta kwata ba. Shi na maga zama zauna can suke sa wanda su da gida.
Baki sani ba.
Sai ka faɗa.
Zan dawo anjima. Muna da muhimmanciyar magana.
To shi kenan. Kar ka samu damuwa. Komi zai daidai. Ka gai min da su hajiya. Da kallo nan ina ƙirga kuɗi idan kina nan. Mara zuciya da baki san warware jiki ki fita kuɗin da kike kunshe jiki a gida kamar kunshin wanki. To banda abin kan Jibbo. Jibbo, faɗa min wace magana kake so ka faɗa min, ka faɗa mana Jibbo.
Gaskiya ba zan ɓoye abin da yake zuciyata ba. Na ga yarinyar nan ina son ta.
Wace yarinya? Asabe kenan ba?
Yarinyar da take wanke-wanken nan in dai ita ce to Asaban kenan.
Ita ce, Asabe ce. Yanzu kai Jibbo, duk matan Lagos Ka gama galmashuranka a Lagos, Jibbo. Duk mata Lagos ba su maka ba, sai ka hayo nan Kufayi. Ka zo ko da yake so kaman jini.
Gaskiya ni ina son ta kuma ina so ki tsaya mu.
To a tun da ka ji ka gani shikenan, tana nan.
To ni kwata-kwata ni fa ban ji motsin ta ba, tana ina?
A'a, da aike ta can gidan Hajiya Barira. Za ta karɓi mun kuɗin dashi. Amma nan ba da jimawa ba. Dab tana dab ma dawowa.
To ai kuma ina so in faɗuwa yanzu, to ya za a yi kenan?
A'a, ai kar ka samu matsala.
Allah.
Ba damuwa.
Allah ya bar mun anti.
To yanzu dai abin da nake so, tun da ka min bayani kuma na gamsu. Ka je ka dawo, an jima za ta dawo tun da kana son ta, ba damuwa.
Allah.
Allah, ba komai.
Yanzu kina ga za ta amince?
Wannan fa ko wata nace ta afka.
Allah.
Shiga za ta yi.
Allahu akbar, Allah.
Kar ka ji komai. Ai kawai da baka furta bane dai, amma tun da ka furta ba damuwa.
Kai, bari in ɓaci gaba ɗaya ma dai kawai.
Jubo.
Sai na dawo.
Jubo.
Sai na jiyo kawai.
Fararen Legas. Duk inda na juya annuri ne da ita, ko zan yi maganinta. Za ta ga dariyar darara, ko na dariyar mai rawa.
Ah, na san dai baki san ni ba ko? Kuma wannan shine zuwa na na farko jiya ko yau.
Haka ne.
Ina fata dai Hajiya ta miki bayani ko?
Hajiya bata min bayanin komai ba. Kawai dai cewa ta yanzu fito in zo in same ka a nan gurin.
To shine ni na ganki na ji ina son ki, kuma na san ni da ke zamu daidaita.
A halin yanzu ina cikin matsaloli masu yawa. Da za ka rabu da ni, hakan yana nufin sun fara raguwa.
Ban gane ba.
Abin da nake so ka gane shine cewa kai kana daga cikin ɗaya daga cikin matsaloli na.
Irin wannan tarbar kowane saurayi yake fuskanta idan ya fara zuwa gurin yarinya. Na san ni da ke zamu daidaita.
Ni kuma ina so in gaya maka cewa ba na son ka. Ba na son ka.
Na gaya miki wata rana za mu daidaita.
Na fa gaya miki fa ba mutumin kirki bane ba. Daga Lagos yake cewa fa ayi ma da bakinsa wai a gindin gada ya taso.
To ke a zamanin yanzu wane ne kika sani mutumin kirki? Kin ga kawai ki kwantar da hankalinki ki ci kuɗin sa.
Ni kuma makoma ta kuma fa.
A'a, to makomarki ita ce kuɗi, saboda idan kina da su kin fi ƙarfin duk wani wulakanci.
Kin ga Hadiza, ni fa da zaki taimaka ki bani jari sai na fi kowa jin daɗi, saboda wallahi tallahi ke ce kawai ƙawata ta arziki wanda zan tambaya.
To ko me zaki ce ba zan sake ɗaukar kuɗi na in baki domin ki jari ba. So nawa ina baki wannan tsinanniyar matar baban naki tana ƙwarɓe kuɗin.
To ni dai na gaya miki wannan mutumin dai bana son shi, kuma na faɗa masa bana son sa.
Kin ga Asabe, a kaddara kin yi kuskure a haɗuwar ku ta farko da shi, amma a yanzu yana dawowa kawai ki bada kai bori ya hau. Saboda kin san duk wayannan kuɗin da nake takama da su, ni ma ta haka nake samu.
Haka kika ce? Shikenan, zan jarraba.
Ko kefa, kin ga ni yanzu tashi ka raka ni in zo in tafi. Oi oi Allah na.
Daga zuwa kawai sai tafiya?
Eh to ai kin san ina da abubuwan yi masu yawa. In ce ko da kin ci abinci.
Ai kin san bata nan. Na ci abinci na koshi a yanzu haka da ke gani, shi sa ma har zai ban dama raka ki ƙofar gida.
Wallahi wani lokacin tausayi kike ban zo mu je.
Za ki ce zan baki tausayi da mun mana.
Okay. Wato shi yasa yanzu kika samu baki da kika dinga yi min wayannan maganganun saboda kin san tabbas kike a cikin
Abin ma kuma ya tsokana.
A kai gemu na kake kona mun fa, ina hankalinka yake ne?
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Sorry mutumina, sorry mutumina.
Ina ma magana ya zancen ɗaya business ɗin to.
Yanzu bar na je na dawo.
Eh. Ina?
Bar na je na dawo sai mu zo mu ci gaba da magana. Amma sai ya ba da wannan rago kan sai ya bashi wannan. Ina zuwa. Zan iya zama?
Ga guri ne, me zai hana?
Thank you. Me ke buƙata a kawo miki?
Daga haduwar mu?
Shi aikin alheri baya ɗaukan wani dogon lokaci. Idan kika bani dama zan baki mamaki.
Wannan shine haduwata ta farko da kai. Kuma na ga kana ƙoƙarin yi min ɗawainiya.
Baki ji wata waƙa tana cewa komai na mata ne?
Hello? Gaskiya yanzu dai bana kusa. To ya kake so a yi? Okay. To yanzu nan zan zo ba da daɗewa ba. Kai rashin sa'a. Ana buƙata ta a wani guri mai muhimmanci.
To amma idan ba za ki damu ba, ai zan iya dropping ɗinki.
A'a, kar ka damu. Ni kaɗai ake buƙata a wurin.
To kin san yadda za a yi?
A'a.
Ungo ba na lambar wayarki.
Okay.
Kin san an ce mai nema baya zuciya ko?
Haka ne, amma ni kuma nima ina miƙa ka yi haƙuri don Allah da duk abin da na maka.
To me kika mun? Ni baki mun komai ba. Eh?
Na maka mana, tunda na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma na san cewa hakan ba daidai ba ne.
Ai baki sani ba, soyayya a tarihinta idan kika duba wasu ma da mari suka fara. Eh?
Haka ne.
Daman na faɗa miki za mu daidaita. Eh?
Gaskiya.
To yanzu ya za a yi?
Kamar ya fa?
Zan so a ce ki zo ki same ni a shagona sai in siya miki kaza kafin ki zo. Hmm?
Ban gane me kake nufi ba.
A zan so a ce ko ki dan bani wani dan dama dan gwada miki wata ƴar soyayya ta, kina ji? Kin ga nan gurin akwai ƴan sa ido. Ko baki gane abin da nake nufi ba? Daga na kawo hannu.
An gaya maka irin matan 'yan iska ne wanda kuke samun tsaraha? To wallahi na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin saninka.
Wato ke Asabe, ke ƴan matsiyaciya ce, ba 'yar gidan arziki ba, kika sa hannu, kika tsinka ma ɗan uwana Jibba mari ko?
Ya ki ji baba. Wallahi, wallahi maganar banza ya mun.
Ya ki maganar banzan me? Ba ƴar banzan mutane.
Wai ita wannan yarinya kullum a cikin laifi take.
Ka duba ka gani mai gida, wai dan Jibba ɗan uwana tana son wannan yarinya? Har ta ɗaga hannu ta mare shi. Ita shafaffiya da mai.
Mari, mari kuma.
Wallahi kawo maganar banza ya mun. Ce min yayi wai in zo in same shi a ɗaki.
Rufe mana baki! Munafukar banza, munafukar wofi. Ita ce fa ta mishi maganar iskancin da ta ga yaƙi, ta tsinke mishi, ta tsinka shi da mari.
Ke yanzu abin da ke so ki zama kenan Asabe? Abin da mama kika zama kenan? A garin nan yanzu abin da kika zama kenan? Ke dai baki da mutunci wannan yarinyar. Duk tausayin da nake ji miki ba amma ke baki tausayin kanki. Eh? Baki tausayin kanki. Ke baki da kirki yarinyar nan. Ai ko wannan abin da kika ɗauka wallahi ba za ki taɓa ganin da kyau ba. Tun ina duk ina tausaya miki ma da kike zama ja'ira. Ta ba ma abin tausayi bace wallahi.
Ai mai gida dama nan ba a bar tausayi bace, tunda ita har yanzu bata san annabi ya faku ba, bata san da karan ƙwarai ake tseko ba.
Munafuka ce.
Rabu da ita, za ki gani a ƙwarya shanki. Matsiyaciya, ke yanzu kin zama ka. Mu rabu da ita lala, mu je nuna miki abin da na siyo miki. Ta daga ta wannan.
Mai gida har na ji raina ya sauka. Ya yi dawo.
To za ki daka ta wannan ja'iras. Mu je.
Ai ba ki gama ganin kuka ba. Barbaɗanniya. Za ki kama wata leda kake.
Tun ranar da muka haɗu da ki, zuciyata bata bar tunaninki ba.
Haka Hadiza take da farin jini kamar kuɗi.
Fiye da haka ma zai iya kasancewa tun da ni ne shaida.
To, da wacce ka zo?
Ta yin saurayi da budurwa ba zai wuce ƙauna ba. Saboda haka idan kika bani ƙauna, zan riƙe ta hannu biyu.
Ƙauna kala-kala ce. Ban gane wadda kake nufi ba daga ciki.
Idan za ki bani dama, zan baki duk wani abu da ke buƙata, duk dare.
Na dare ɗaya kawai kake buƙata ta?
Dare ɗaya kawai ya ishe ni don na bayyana miki da soyayyata.
Za ka iya bani duk abin da nake buƙata?
Matukar kuɗi shine bayaninki, zan iya baki kono ne.
Shikenan, ka shirya.
A shirye nake.
Well, miliyan 1 nake buƙata.
Miliyan 1 kawai?
Miliyan 1 kawai ta ishe ni.
To zan baki miliyan 2 duk dare.
Za mu haɗu a wani karon nan gaba.
Me zai hana yanzu?
Saboda bana cikin yanayin da zan iya binka.
Sai yaushe to?
Sai nan gaba kaɗan zan sanar da kai idan na shirya.
Wannan kin yi min daidai. Irin ki kuma nake buƙata. Za mu haɗu ne. Har na fito daga cikin banɗakin.
Ok, bari in shiga.
Ke ma za ki shiga kenan ko?
Kwarai kuwa.
Au. Har kin fito daga cikin banɗakin?
Dama kana gan zan ɗau lokaci a cikin banɗakin ne?
A'a, ban ci haka ba. Gani ne kawai kina da sauri.
Ko?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan.
A wannan biyu ta yi. Yau na sami yadda da tafi ni sauri.
Haka bani dariya.
Haka yake wannan. Ba ni matashin na gyara mishi da Allah.
Matashi kuma?
A to, ba ka samu kwanta.
To.
Ai baki gama kuka ba, ko da ke kukan jini. A wannan share-share da kike yi, share-share, arziki takakkiya ya biyo ki har gidan. Kar ki samu tsantsiya kafa. Na gaya miki. Arziki ya biyo ki har gida. Kika sa kafa kika shure kika ce baki so. Da ke jinin ki jinin tsiya ne, baki gaji abin arziki ba. Ke kenan kullum fafa a karkade. Shegiya, tsararriya. Ai kuma ina tabbatar miki ko kin ki, ko kin so, ko kin fa maita maita. Aurenki da Jibba sai an yi shi. Tunda har gidan da ya takakkiya ya zo ce min yana son ki. Yawwa. Kuma Allah sa an jima. Dakatar da sharan nan ki nutsu. Zubo min idon ki. Sa min ido a cikin idon nan. Ki ji abin da nake gaya miki a nutse ki ba da hankalin ki nan. An jima ya zo gidan nan. Ki sake fuska. Ko ki je mishi da zumbure tunda ke caka baki kaman guga. Ki za baki na lilo. Ki sake fuska. In ji kina shewa, kina fara'a. Ai kin san da ake kalmar hirar soyayya na yayan zamani. Allah sa ya zo in ji ki mishi magana marasa daɗi. Kina ji na? Ko baki ji ni ba? Nutsu cif. Warware fuska. Ki mishi fara'a. In ya ka abu ki ansa. Ba kuma na ce ki zauna in ya tafi ki ci a waje ki shigo min da shi nan. Yawwa, ko baki ji ni ba? Ci gaba da shara. Tsararriya munafuka. Da ke mai da kanin ubanki ba shi ya haife ki ba.
Ke ma ki yi haƙuri ki amince.
Bari in gaya maka ji, ko da yau na aure ka, ba za mu taɓa samun zaman lafiya da ni da kai ba. Ba za mu taɓa yin rayuwar aure mai daɗi ba, saboda ba na son ka, ba na son mai son ka, ba na ƙaunar ka.
Na tsane ka.
Ah, to bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba, ban taɓa son ki ba. Ko da da ƙwayar zarra, ko da da saƙon ɗaya ban taɓa ji ina son ki a cikin zuciyata ba.
Idan baka taɓa jin kana so na ba, me yasa kake ikirarin, kake yunkurin aure na?
Ina so in aure ki ne saboda in rama wulakancin da kika mun. Sannan kuma wannan fuskar da kika mara, wallahi sai na ɗau fansa.
Dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri, ka fita daga cikin rayuwata. Dan girman Allah na roƙe ka.
Haƙuri sai ma'aiki, ki kwantar da hankalinki. Kwana kaɗan ya rage zan kai sadaki na gidanku. Ina fata kin gane. Eh. Ha.
Ai mai gida sun shirya komai. Ai an daidaita komai. In Allah yadda satin nan za su turo a kawo kuɗi sai a sa rana.
Alhamdulillah. To ina fata dai ita Asaben sun daidaita da shi ko?
A sun daidaita.
Ki Asabe? Kun daidaita da shi? Ki buɗe baki kin magana, ina miki magana kina wani wannan ka ce kurma.
Ba mu daidaita da shi ba.
Ba ku daidaita ba da wa? Ke wannan ashe baki da mutunci. Ba ku daidaita da jibban ba? Da yake so kuke kafa hira a nan kike shewa kaje ki ci tamfiko ki ci kuma ki ku daidaita ba? Wani daidaita da ku yi wani daidaituwa? Daidaituwa me ya rage? Oh, kina so ki mai da mu ƙananan mutane. Kina so ki nuna ma duniya kanin ma'aifinki ba shi ya haife ki ba. Kina so ki kaskanta shi a idan duniya. Kina kuma so ni da shi mu bi ra'ayinki. To dole mu da ki bi ra'ayinmu. Aure kuma.
Wannan irin shigantaka ne. Nan kina zaune a gidan nan ba wanda ya zo ya ce yana son ki, ba mashishini. So kike sai mun shauke miki a safa kenan ki samu miji? To, wani irin shigantaka ne wannan?
A'a, wallahi tallahi bai mun ba ne, kuma ban taɓa jin ina son shi ba.
Duk ciye da kuke yi baki taɓa jiki. Kai! Wannan yarinya akwai bakar munafuka. Sai kina da ido kamar an saki sakwara. Mu ba ra'ayinki.
Kina ji? Ki yi haƙuri Asabe. Wallahi in kika je gidan wannan yaron Jibo ba abin da zaki nema ki rasa. Ki yi haƙuri, kakanninmu mu ma haka aka yi musu. Suka haifi iyayenmu suka zo suka haife mu. Ki yi haƙuri, tashi ki je. Ba daidaita a gidansa.
Ai ko ta yi haƙuri ko kar ta yi, aure ya zama zaman karuwa a wuta ko in bata tuba ba. Da ki zauna a gidan nan gari ki je ki da mana a sakana na bazawara. Haka kawai.
Ba yarinya kin zo na
Ya da nauyin jini ba masallami ba matayi ba.
Shegantaka ta yaran zamani.
Wallahi ba san shi nake yi ba. Kwata-kwata ba na san shi, ba na ƙaunarsa.
To da ma a ce soyayya ne ba aure ba da sauƙi. Amma magana auren shine matsala.
Sannan wai kuma ƙarshen satin nan za su kawo sadaki. Ba san shi nake yi ba.
Idan na baki shawara zaki ɗauka?
Kar ki manta fa. Abin da ya sa na miki magana, bukatan shawarar ki nake yi. Ki bani shawara ko da a ce hankali na zai kwanta. Eh?
Matso ki ji.
Kina nufin aka hakan zan samu mafita?
Shine ma abin da ya sa na yanke wannan shawarar in dai har zaki bi.
Kina ji? Ki kwantar da hankalinki, Asabe. Babu wanda zai san kina nan. Saboda mutanen da suka san ina da ɗaki a nan ba su da yawa, kuma dukkansu mutane ne masu amana.
Haka ne. To yanzu ya ke ganin za a yi kenan?
Ina nufin ki fara fita runs don ki haɗu da samarin da za su dinga baki abin da za ki dinga biya wa kanki buƙata.
Me kike nufi da in fita runs? Kina nufin karuwanci kenan? Bari in gaya miki, ban fito daga gidanmu don in yi karuwanci ba ko in yi fasikanci ba. Wahala da azaba ita ta fito da ni, amma ba irin wannan rayuwar da ke so in yi ba.
To kin ga kuwa tabbas zaman nan bai kama ki ba. Za ki iya ɗaukar kayan ki ki tattara ki koma inda kika fito. To da ke kin san da haka kika baro gaban iyayenki?
Yanzu duk inda nake da ke, akan na ce ba zan yi saɓon Ubangiji ba, kin gwammace da in tafi kenan?
To, ni ma na ga shi nake yi. Shi yasa ni ma na baki shawara saboda mu taru mu rufa kan mu asiri.
Ba zan iya ba.
Za ki iya ɗaukar kayanki ki koma inda kika fito, domin hakan da kika yana nuna min cewa baki da rabo a duniya.
Tunda kin ce haka, idan ban da rabo a duniya, ina tabbata ina da rabo a lahira, dan ba zan yi aikin da ke so in yi ba.
Allahu Akbar. Na ma gano rawaye, uwar 'yan wa'azi.
To, mu dai mun kwanda ita, mun wayi gari ba mu ganta ba, mu san da ta tafi ba.
To, kuna ga ba gidan wayansu yan uwanta ta gudu ba kuwa?
Wani gidan yan uwa kuma? Ai duk duniya ba ta da dan uwan da ya fi ni. Kuma gashi ba kuɗi ne da ita ba, ballanta na misalin za ta je Kefi.
Ai dama masu shiru shirin nan munafukai ne, dama ce ba su samu ba. Ba ku ji Hausa suna shiru shiru mugu. Ni wannan ya dama kawai ina ganin ta ne kawai. Ta san da ta tafi.
Kai. Allah dai kyauta. Allah dai bayyana mana ta, kuma ku zauna. Ai ta addu'a Allah ya bayyana ta.
Wace bayyana mai gida? Ta bayyana can da su gada. In ta yi ruwa rijiya, an ba ta yi ba masai.
Ai ba a ce haka ba.
Shikenan to. Zan sanar da masu kawo kuɗi in ce su dakata, ta yi tafiya, in ta dawo sa kawo. Shi ne kawai mafita.
Ai Jibba, ai ba wani boye-boye da zaka yi. Ka faɗa musu gaskiya kawai, ya ta gudu. Ba a kasan sanda za ta dawo, mu kanmu ba mu san da ta shiga ba, mu san kuma sanda za ta dawo ba. Kawai ka gaya musu gaskiya. Kar ka tsaya kumbiya kumbiya. Yawwa, kai ba za ka fahimci komai ba ne yanzu.
Amma dai lamarin nan ni dai bai mun daɗi ba wallahi.
To a gaida ya gida. Ka gaya musu gaskiya fa. Ya ta tafi galmashuranta a ce wani da a je addu'a da a je ina da a neme ta, wasan duniyar ta shiga. Yawon galmashuranta.
Mata, ya aka kuma kika dawo?
Na dawo ne ba wai da son raina ba. Na dawo ne saboda ban da mafita kuma babu yanda zan yi. Shi yasa kika ga na dawo.
Da yawan mu idan muka fito bariki, muna zubar da irin wannan hawayen da yake kan fuskarki. Amma kuma daga baya zaki dawo kina irin wannan dare da yake kan fuskata. Baki da zaɓi. Zaki iya zama.
Har kin fito ki tafi ne?
Na shirya. Mun yi alƙawari da saurayina ne cewa za mu haɗu a club. Shi yasa. Akwai kayan abinci. Idan kina jin yunwa za ki iya dafawa ki ci, amma ba sai kin jira ni ba, ki ci kawai.
To shikenan, babu damuwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na manta. Za ki yi bako. Mun yi magana da wani mutum cewa zai zo ya same ki. Kar ki damu. Tsohon kantoma ne na ƙaramar hukuma. Na tabbatar da cewa za a sami 'yan canji a hannunsa.
Shikenan, babu komai.
Kar ki damu. Mu ma duka da haka muka fara. Sai na dawo.
Suna Dan Musi. Na san Hadiza ta gaya miki komai game da ni. Kuma ba sai na yi dogon turanci ba. Wannan wani tsire ne kan hanya da ta tahowa na gani, shi ne taho miki da shi don ki ɗan taɓa. Ki ɗan taɓa shi. Ki ci mana. Ci mana, kar ki samu.
Dakata.
Kar ki samu wani matsala. Ta gaya min ke baƙuwa ce a wannan harkar. Kuma hankali zan bi da ke har in buɗe miki idanuwa. Kar ki damu, ci mana.
Dakata.
Ci mana.
Ka tsaya. Ni ba yar iska ba ce. Idan kuma ka ƙara kusance kusa da ni, wallahi tallahi suna tara maka mutanen anguwar nan, maza da mata.
To, ke kuma da haka kika zo? Ha, ya haƙuri mana, ya haƙuri, sorry. Ya haƙuri. Ci.
Wallahi idan ka sake ka kusance ni, na rantsi da Allah sai na yi ajalinka.
A, ai ba sai an kai ga haka ba. Tunani da ke a bariki. A'a, ki haƙuri da Allah, bari in ɗau riga ta in ƙara gaba. Ni ina da mutunci.
Ai hauka ne. Me yasa lokacin da za su yi miki auren dole a gida baki ɗauko wuƙa ba? Sai a nan saboda ki ja min bala'i?
A'a, ba haka ba ne. Ba haka nake nufi ba. Ba ki fahimce ni ba ne. Wallahi tallahi kwata-kwata bai mun ba ne.
Waye faɗa miki cewa dama ana zaɓar ruwan kashe gobara? Ai shi namijin bariki kwata-kwata babu matar da za ta ce ta zaɓe shi.
Ki haƙuri. An yi kuskure. Ba za a ƙara ba. Amma ba ki san wani abu da ɗaya ba. Wallahi tallahi ga baki ɗaya. Kama ya min da Jibo. Shi sa duk gabaki ɗaya hankali na ya tashi a kansa.
To ai abin da baki sani ba bari in faɗa miki. Duk namijin da zaki haɗu da shi a bariki, daga kamar Jibo sai wanda ya dama Jibo ya shanye, in dai a iskanci ne. Idan ma zaki saki jiki to kawai ki saki jiki ki samu kuɗi. Yanzu gashi nan da kin yi kisa a ɗaki na, ai da kin ja min jarfa. Kuma na tabbatar da cewa kantoma ba zai dawo gurin ki ba, saboda shi mutum ne mai tsoro. Haba Asabe, sai ka ce wata bagidajiya?
Ai idan ma namiji bai miki ba, ke fa mace ce. Akwai ɗan dabarun da zaki masa ki karɓi kuɗi a hannunsa ba tare da wani abu ya shiga tsakaninku ba. Hello Yusuf, kar ka damu. Ai alƙawarinmu da kai gobe ne ko? Ina sani. A'a, to ai yanzu ina wani abu ne. Eh to, sai dai ko zuwa gobe. Gaskiya. Okay? Ɗaki mai namba nawa kace? Okay, 8. To ba damuwa, sai mun yi waya. Oh, me kuma na ci gaba da kuka? Ai duk abin da ya faru ya riga ya faru. Tunda kin riga kin zuba mana da gari.
Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara. Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara.
Bani tsere ma, gani yau ga ka, so na amsa ma, duk buƙatar ka, zuci kai ne ne, kai na damƙa ma, zo ka kama ni, bani canza ma.
Ita nake so, ita zan aura, daga nan kwanso an yi mai bara.